Yaya ne za ka ce bai yi tsammanin babban abokinsa zai yaudare shi ya ci amanarsa haka ba? Kun gane? So a nan muna magana akan yaudara ne da cin amana. So yanda za ka faɗi wannan sentence ɗin shine he didn't expect his closest he didn't expect his closest friend he didn't expect his closest friend to deceive and betray him like that. Full stop. He didn't expect his closest friend to deceive and betray him like that. Wato bai yi tsammanin, tsammani shine anan expect, his closest friend, babban abokin shi, to deceive, ya yaudara ko, and betray him. Betray yana nufin cin amana. So deceive yana nufin yaudara. So bai yi tsammanin babban abokinsa zai ci amanansa, I mean dai yaudare shi kuma ya ci amanansa haka ba, like that, haka ba. Kun gane? So he didn't expect, tsammani, expect yana nufin tsammani, closest friend yana nufin babban aboki, to deceive, deceive anan yana nufin yaudara, sannan kuma betray yana nufin cin amana, him like that, kamar haka ba. So a nan ka ɗauki sentence gaba ɗaya, he didn't expect his closest friend to deceive and betray him like that. Yanda ake faɗa kenan, bai yi tsammanin babban abokinsa zai ci amanansa kuma ya yaudare shi, zai yaudare shi ya ci amanansa kamar haka ba. So wannan abun, abu biyun nan su ne abun da muka mai da hankali. Deceive yana nufin yaudara, sannan betray yana nufin cin amana. It's very important ku taking note of. Idan kana koyon sentence ko kana koyon magana, yana da kyau ka dinga picking wa'innan kalmomin. Su ma su ne ainihin root cause, su ne ainihin condition na duk wani sentence da zaka koya. So it's very important ku dinga taking, kamar da na bayani na ce expect tsammani, deceive yana nufin mene? Yana nufin yaudara, betray yana nufin cin amana. So akwai yaudara, akwai cin amana. Kar ku interchanging wannan abun, dukansu da bambanci. So I hope kun ɗauki darasi, kuma za ku iya garzayawa shafinmu na YouTube, domin muna da YouTube channel namu wanda muke saka videos kamar yadda muke saka a nan, wasu ma babu a nan. So yana da kyau ku je ku yi subscribing, sannan kuma akwai videos a gurin da ku iya kalla. Sannan kuma yana da kyau wanda za su shiga makaranta su mu magana a WhatsApp number na. In Allah yadda zan yi ƙoƙarin reply nasu. So thank you very much, sai mu haɗu a wani video na.